Su ma an kama wasu mata sun kwashe 'ya'yan marena wajen guda nawa ba a gansu ba. To wallahi.
Bayani ya zo min kan cewa da gaske ne an kama hajiyarku da kwarto wannan.
Murja ta koka kan satar gindi da ake yi. Babiyana ta tabbatar G-Fresh ya kama Sadiya Haruna da kwarto. Labari da ɗumi-ɗuminsa, Murja Ibrahim Kunya ta fito ta yi kuka kan wani matsafa da suka fito yanzu suke satar gaban mutane, sai dai mu ce Allah ya tsare. Murja dai ta fito cikin comedy ta ce gaskiyar magana shine ya kamata mutane su dinga kula da gabansu, saboda yanzu haka halin da ake ciki ɓarayin matsafa sun fara sace abubuwa. Murja cikin ɓacin rai da kuma dariya ta fito ta ce lalle ya kamata masu ciki ma su dinga kula da cikinsu, domin kuwa wata mata a cikin keke napep nan da nan aka sace cikin nata ta nema ta rasa. Lalle wannan rikici ya faru ne tun bayan da wasu matsafa suka shigo inda suke sace kurwan mutane, sai dai mu ce Allah ya tsare mu baki ɗaya. Ga dai bidiyon nan abin da Murja Ibrahim ta faɗa, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa, ku sha kallo lafiya.
Lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni Murja, wai daga gaisawa da mace, mace tana da ciki a jikinta, suka gaisa da yar uwarta a cikin adaidaita sahu, aka nemi wannan ciki sama da ƙasa aka rasa shi. Ni yan nan ga guri nan ya kaure da mutane nan a cikin unguwar su ma an kama wasu mata sun kwashe 'ya'yan marena wajen guda nawa ba a gansu ba. To wallahi yanzu a daina gaisuwa, tunda dai sun hada a gaisa daga baki, a daina taba juna kwata-kwata. Ku yi wa mazajen ku faɗa kafin ku fita, dan jaraba ana ta ƙoƙari a samu a auren nan, ana kuma kwashe wannan abubuwa. Wani irin bala'i ne wannan? Me za a aura kenan? A'a, ban lamunta ba, alkuran ku daina gaisa. Bari ma in kirawo wannan saurayin na. Hello, kana ji na? Kar ka kuma gaisawa da kowa, ko kun daɗe da aboki ko abokin ka ne, kar ka kuma gaisa. Wallahi idan ka sake ka ƙara gaisa da wani namiji sai na yi maka sharri. Babu wani dalili, ka ƙyale ni, ni na san dalili na, ba sai na fito na faɗa maka dalili ba. Wallahi ka kuma gaisa da ɗa namiji sai na yi maka sharri. Wallahi wallahi maza ka she zan muku, idan za ku fita ku rinka neman community of guidelines, kuna kare jikinku da shi, ku rinka samo kyauro ku doubling ɗinsa, ku tsantsame sosai. Sannan duk yanda kuke da mutum ku daina gaisa da shi. Sannan akwai wannan kaca ta ƙarfe da ake sawa a security. Ni wallahi ba abun kunya ba ne ba, ku koma tafiya a haka. Wallahi kashe nake muku wannan bala'i da me ya kama. Bari ma in kira wannan, ni ban taɓa shashashen saurayi irin. Hello, kana ji na? Duk inda kake tafiya ka dinka neman kyauro kana ɗaure jikinka da wannan ankon da ake sawa, ka dinka sawa, ka sa mata mukulli, ka rinka tafiya kullum, ta yanda duk kun gaisa da mutum in ya shafe ka, ka ji gurin ya saki, ka san cewa ya tafa maka da abubuwa, ka riƙe tsinan ne ya dawo maka da su. Au sai na gaya maka a inda zaka sa menene amfanin sa? Kai ka zaɓi inda ya dace mana ka sa a daidai gurin, sai ka je ka sa. Sai na maka bayani. To alƙur'an ba zan auri sauna ba, wallahi ba zan auri sauna ba, na gaya maka babu ruwa na. Kar Allah ya sa ka sa community of guidelines. Maza ku kiyaye.
Barka da dawowa. Kun dai ga yadda bidiyon ya kasance, yadda Murja ta nuna ɓacin ranta, sannan kuma ta yi alawadai da waɗannan matsafa da suke sace abubuwan mutane, wanda hakan bai dace ba. Lalle Murja ta yi tsaurin ido inda ta fito take so ta yaƙi waɗannan matsafa domin su daina aikata abin da suke yi na ban alfasha. To da fatan dai Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Labari na gaba kuma shine Babiyana ta tabbatar G-Fresh ya kama Sadiya Haruna da kwarto, inda ta yi wani bidiyo take alawadai da wannan hali na irin Sadiya Haruna. Lalle wannan rikici na Sadiya Haruna shine har yanzu yake kan trending a social media, wanda yanzu haka ake ta rikici a TikTok ba ƙauƙautawa. Ana cikin wannan ne kuma uwar gulma Babiyana ta sake bankaɗo magana, inda ta tabbatar da cewa eh, da gaske ne an kama G-Fresh, G-Fresh ya kama Sadiya Haruna da kwarto. To ga nan bidiyon sharhin Babiyana sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Haba, sai ki gaya min kin sa a kwamushi yarinya a je a ɗauko miki ita a boot. Shi yasa ta zo tana ta kira na a waya take ce min in sauke bidiyon ki ko ya akai ko ya akai. Ku rinka fa tsoron Allah a maganan nan da ake. Ba zai yi ki je ki ci bashin yarinya ba, ta zo ta ce kin ci bashin ta. Idan kawai kina da darakta a hannu, ki zo ki samu ki kwamushi 'yar mutane, ki sa a kai ta police station a nan Zaria, a zo a ce za a wulaƙanta ta ko wani abu. Da ɗan albarka, ɗan albarka, ba zan kira sunan shi, ya shiga mata ba, da tuntun wani zancen ake na kai ta kurkuku.
To wallahi tallahi ki sani ki biya 'yar mutane bashi, ba zan daina gaya miki gaskiya ba. Eh, in kin ga dama ki biya, in kin ga dama kar ki biya. Ku caƙin mutum dan kun ga kun fi shi sanin mutane, sai ku ɗaure shi da cewa za ku kai shi police station ko wani abu. To wallahi kar in buɗe aiki. Ya kamata ki gyara abin da kika yi. Idan ba haka ba, wallahi na dirfafo ki, abun ba zai yi kyau ba. Sannan kuma bayani ya zo min kan cewa da gaske ne an kama hajiyarku da kwarto. Wannan haka yake, da gaske ne, ba ƙarya aka yi ba, an kama su. Shi gogon naku shi ya faɗa, wallahi tala shi ya gaya wa uwar ɗakinsa. Ga zance ga magana, abin da ya faru ba ƙarya na yi ba. In za ka Musa kai ma ina da voice ɗinka. Yau ba na son iskanci, kawai dai na fara ɗan sakayawa ne tunda an ce in riƙa yi ina sakayawa. Sannan shi yaron da kika zo kika ce wai Rashida Mai Sa'a ce ta sa, ke me yasa munafuka ce ma kira ce ke kika ce mai Rashida Mai Sa'a ita ta sa waya aka zo a yi miki bidiyo, sai da kika karɓe mai riyal ɗin shi 2000 da nawa, kika ki tura wa yaro kuɗi, sannan ya baki dalolinsa. Ku me yasa makaryata ne? Kuna son ku zo ku mai da yan TikTok mahaukata, ko da yake masu bin ki su suka sani. Sannan kika karɓe mai dalolin hannun shi, kika yi bidiyo da shi, kika nuna naki ne. Wato duk dalar nan da kike da hotuna da dalolin nan na aro ne kenan. Why won't you live within your earnings? Why won't you live within your, me zan ce, boundary or whatever? Me yasa sai ka alƙarya ka yafa? Shi yasa kike cikin masifa, kike cikin bala'i. Duk update ɗin da suke zuwa daga wajen ki, wallahi babu na kirki, babu na kirki, wallahi tallahi. To ki kiyaye kanki. An ce ma tsafi kika koma yi, billahi lazi huwa rahmani, tsafi kike yi. A tsafin naki ko cult ne ko menene an baki kan cewa ki rinka kwanciya da mata da waye da waye for you to acquire wealth. To billahi lazi huwa rahmani, ki san inda yake miki ciwo. Ni dama fa tun farko ban yarda da ke ba. Tun farko in an yi magana sai a ce wani gazance ga magana. Yanzu ne mutane suka gano halinki, yanzu ne mutane suka gano halinki. Kika je kika samu dan mutane kika kuka rufe shi da duka. Da sannan ita wannan mata da take daure miki gindi, ba na so in kira sunan restaurant ɗinsu. Wallahi tallahi ki daina ɗaurewa ƙarya gindi. Tunda ke kika kai ta haji, kika biya kuɗi, an mutu an ban miki gado, kika rasa abin da zaki yi da shi sai abin da kika ga damar yi da shi, wannan matsalar ki ce. Amma wallahi ba zai ku zalunci wani a yi muku shiru ba. Ku ɗauki kuɗin shi ku tura masa. Sai da kika cuce shi ya baki kuɗin shi, kika zo kika ce wai ita Rashida Mai Sa'a ita ta sa ya zo ya yi miki bidiyo ko ƙwace wayar shi ko fasa ko mai abin da kuka yi mai ko. To ya fito ya yi bayani shi kanshi da wani malami, kowa ya gani, ya san ba ƙarya aka yi miki ba. Ehe. Sannan bacin nan maganar bestie da ake faɗa, ku daina yawa tsohon bestie ƙarya, don shi ma bai sha ba, da ƙyar ya sha, Allah ya ƙwace shi daga hannunta. Wani sabo ne ta samo shi. Eh, wani sabo ne ta samo shi da sunansa da sana'ar da yake a kasuwa da komai, wanda yake ba ta kayayyaki. Duk inda za su tare suke, har gidan uwarta tare, ba uban da bai san su ba. Ko Abuja aka kirawo ta ta je ta yi yawonta, da shi take tafiya, uban kowa ya san shi. Wannan magana ce daga bakin Rashida Mai Sa'a, ta ce a faɗa miki. In ƙarya ta yi, ki fito ki masa. Ha ba kar ku mai da mutane mana ba san me suke ba. Ke dama ka gaskiya na rena miki, wallahi na rena miki. Ashe ke karamar shegiya ce, baki kai babba ba. Ai shegun ba haka suke su nemi cikin change ba. Ni fa ke fa in zan yi abu fa malama, in je ni in samu kuɗi, kin gane? Wallahi ba zan riƙa ƙananan abubuwan nan ba, zan wuce ne sambel, ki gane, in miƙe ta ga baki ɗaya. Ni fa na rena wayanki wallahi. Ha ba, Allah ya kyauta, Allah ware malama. Assalamu alaikum. Ke yanzu da kika fito kike cewa kina bin bashi, kina wane ne, kina wane ne, kina wane ne, an ji kina bin bashi, nawa ne kuɗin ki? Fito ki faɗa. Ni ki zo wuri na ki karɓi kuɗin ki, zan baki. Ki faɗa min nawa ne kuɗin ki, wallahi ki zo zan biya musu. Sannan wayannan mutane ma'aurata guda biyu, ba wanda yake da bad record ɗinsu na faɗa ko suna shiga rigingimu ko wani abu ko wani abu ba su yi. Kowa ya san mutanen kirki ne su a TikTok ɗin nan. Kina jin magana na? To don haka, don Allah ki fita daga batun 'yan Najeriya, ba mu san haka. Dama already an riga yanzu an zo an ɓata wa auren social media wannan suna. Yanzu mutane ba su kallon auren media, kawai jira ake dama daga an yi aure a ce an rabu, daga an yi aure jira ake a ce an rabu. To kin gani, Sannan kuma wadda kuke zargin cewa ita ta sa ta a yi an haɗa conference, na je na yi bincike, iya bincike, saboda ni in ban yi bincike ba bana kawo update. Ba ita ta sa ki ba, dan Allah dan Annabi. Sannan kun san irin wannan abubuwan da kuke shi yake janyo mana matsala. Yanzu Maryam Shetty nan ba dan media ba, tuni da an bata ministan nan. Da tuni yanzu mu matasa mu muke jin daɗin abin. Bacin nan wadda kuke tunanin ita ta sa, misali ta fito ita waccan baƙuwa hauren ta yi abin da ta yi, ba ita bace ba. Na yi cikakken bincike na gano ba ita bace ba. Da haka dan Allah dan Annabi ita ma ku ƙyale ta. Yadda wayancan mutane guda biyun tsofaffin nan suka zo suka yi ta tambele inda ka san tunkiyoyi, suka ɓata auren social media. To dan Allah, wannan salon ya riga ya zama old fashion, ya zama old model, ya zama old model. Dan Allah ku nemi wani sabon salon kuma a daina wasa da aure, ya ishe ma haka ba masu ku kenan. Sai ku zo ku ce kaza, da me yasa baki fito da shi ba? Ki je kike kin san wajen wadda kika wannan, ta za a wanda ya ci bashi daban, wanda zai biya daban. Kuma me yasa tuntuni baki fito da wannan zancen ba sai?